Sunana Comrade Sabo Muhammad, a shugaban kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar Bauchi, kuma mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC na jihar Bauchi, Ambassador Air Marshal Sadiq Baba Abubakar mai ritaya. A abubuwa uku ya sa muka kira wannan zama a takaicen takaitawa. Na farko, mu yi godiya wa ilahirin 'yan jam'iyyar APC da kuma ilahirin mutanen jihar Bauchi da muka fita tun daga Darazau yaƙin neman zaɓe na shi gwamna da 'yan takararmu na sanatoci da na House of Reps da kuma na 'yan majalisun jiha, musamman irin karɓa da kuma goyon baya da muka gani har zuwa jiya da muka ƙarƙare a ƙaramar hukumar Alƙaleri, yanda mata da matasa suka fito suka nuna mana goyon baya. Wannan abu ne da zai shiga tarihi, kuma abu ne da ya ƙara ƙarfi wa shi ɗan takarar gwamnanmu, Ambassador Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, da mataimakinsa Honorable Shehu Aliyu Musa Bardan Gabas na Bauchi. Kuma ya daɗa ƙara mana azaman cewa lallai abubuwan da Marshal da Barde suke talle cewa ya samu karɓuwa a jihar Bauchi, kuma mutanen Bauchi ya tabbata suna buƙatan canji, kuma canji mai nagarta, kuma canji da zai tafi da dukkan buƙatu na 'yan jihar Bauchi, musamman kalman da shi Air Marshal Sadiq Baba Abubakar yake amfani da shi na rusa zalunci kuma a wanzar da adalci a dukkan fannonin rayuwa na jihar Bauchi. Abu na biyu, wanda shine makasudin ma babban abin da ya sa muka kira wannan taro na gaggawa, shine mu tabbatar wa ilahirin magoya bayanmu cewa duk ƙulle-ƙullen da ake yi, musamman daga ita ɓangare na jam'iyya mai mulki, muna sane da su, kuma da mu zayyana waɗansu daga ciki su gane cewa mun sani, kuma cewa sun manta ne cewa a Bauchi ba a canja sakamakon zaɓe, a Bauchi ba a canja ra'ayin masu zaɓe, a Bauchi ba a barazana da kujeran gwamna ko kuma kujeran gwamnati domin a samu biyan buƙata. In ka ci zaɓe, Allah ne ya baka, in ka faɗi, kai ka karya alkawari wa mutanen jihar Bauchi. So don haka muna ƙara tabbatarwa ilahirin mutanen jihar Bauchi cewa su fito ran Asabar 25 ga watan nan su zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa a Kashim Shettima da sanatocinmu guda uku da kuma 'yan majalisun tarayyarmu guda 12, da tabbacin cewa ƙuri'ansu ba zai yi ciwon kai ba. Jam'iyyar APC ƙarƙashin Babayo Aliyu Misau da kuma shi coordinator na Bola Ahmed Tinubu a jihar Bauchi, wato Ambassador Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, da kuma sauran shugabannin jam'iyya a dukkan matakai a ƙaramar hukumar, a ƙananan hukumomi 20, mun gama shiri kuma mun shirya tsaf ganin cewa duk ƙuri'an da aka kaɗa wa jam'iyyar APC ba za a iya canja ta ba ta hanyar bin dokokin zaɓe na ƙasa da kuma hanyar bin dukkan ƙa'idoji da hukumar zaɓe ta ayyana da kuma la'akari da tanade-tanade na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi mata kwaskwarima. Na farko, muna da labarin cewa akwai kayayyakin abinci lokacin da aka kawo daga gwamnatin tarayya domin a raba wa mutane waɗanda suka samu ibtila'i na ruwa, na flooding, a yawan ambaliyar ruwa, ba a ba da su ba. Yanzu ne ake so a fito da su a rarraba wa mutane domin wai a ja ra'ayinsu su zaɓi jam'iyya mai mulki wanda ita ta gagara samo tallafi da kuma kulawa wa mutane da ruwa ya musu ta'adi kuma ya musu illa, sai dai da su fake da kayan gwamnatin tarayya domin su raba, wai su a tunaninsu za su iya jan ra'ayin mutane. Mun san wannan, kuma mun faɗa wa mutane lokacin da muke kamfen, idan suka baku kayan Baba Buhari ne ku ci, kuma za ku ga duk da sun caccanja gidajen buhuhunan da sauransu, za su ga cewa kayan tallafi ne na gwamnatin tarayya, domin ita wannan gwamnati ba ta da tarihi na raba tallafi, sai dai na yin abin da za a yaudari mutane. Abu na biyu, muna da labarin cewa suna yunƙuri na ɗinka A uniform ko kuma kayan NYSC su ba wa mutanensu domin su shiga a matsayin su 'yan bautan ƙasa ne, domin su taimaki jam'iyyarsu da kuma 'yan takarkarinsu. Wannan ma mun riga mun faɗa wa shugabanninmu da magoya bayanmu a ƙananan hukumomi, duk wani ɗan NYSC wanda hukumar zaɓe bata tantance shi ba, wanda hukumar 'yan sanda da kuma sauran gungun jami'an tsaro waɗanda ba su tantance su ba, za a fitar da su, kuma za a nuna wa duniya cewa wannan shiri mun fahimta kuma mun ankarar da mutanenmu a ƙananan hukumomi.